Ya shiga wanda zai shiga ta Quraysha ya shiga, duk aka yi aka gama. Suka zo suka samu Bani Khuza'a da asuba, suka sa takubba suka dinga zabge su, suka yi musu kace-kace, suka yi musu jina-jina. Annabi yana gani. To wannan ta sa Annabi alaihi ya taho ya maka. Amma ran da ya buɗe maka ɗin, na koro mana wannan labarin ne don mu san irin afuwar Annabi alaihi wanda duk aka yi wa wannan. Amma da ya ci garin, Suhaila ɗan Amr, wanda shi ya dinga tsinin baki a lokacin sulhun Hudaybiya, ya ce bai yadda Muhammadu Rasulullahi ba ne, bai yadda bi ismika Allahumma ba, shi lata da Uzza isani. Sai na Umar ya ce sai a datse harshen, sai sha ko ni annabi ba a yadda ne musula ba. Ɗansa ya zo ya ce baba yana nan haɗe haɗe ya rasa inda zai. Sai ce irin sa ai ba a yi masa kuma, ya ce ne ya zo. Da ya fito sai Annabi alaihi ya ce kada wanda ya daga kai ya kalli Suhaila dan Amr, in ya fito tun daga gida har ya zo gaba na kawai sun kui da kansa, domin kada wani ma ya harare shi. Haka ya shigo gaban Annabi alaihi salamu ya yi masa afuwa. Sannan aka samu Safwan shi ma ya firgita, domin ya ce inda aka Safwan a kashe shi. Safwan ya tafi Maliya zai jefa kansa a ciki, aka nema masa afuwa, ya ce ya yafe masa. Ikrimatu ɗan Abi Jahal shi ma ya yi sahara zai je ya ƙone a ciki, shi ma ya masa afuwa. Sannan izo ya shigo ɗakin Ka'aba, mawaƙinsa yana gaba yana cewa khallu banil kufari an sabilihi al-yawma nadribukum ala tanzilihi darban yuzilu al-hama an maqilihi. Kai makafarta ku ba da hanya yau, saboda Alkur'ani za mu dinga saran wuya, ya mu dinga cire kai daga kan wuya, mu dinga cire kai daga jikin wuya. Ana tafiya sai wata baiwar Allah ana cire ta Qutailatu yan Nadar bin Harisa ta kama rigar Annabi sai ta fusga. Annabi ya juya ce lafiya? Sai ta ce ni yan Nadar bin Harisa ce, kasa an kashe ubana a yaƙin Badar. Sai ta karanta masa wata kasida a Muhammadu ya kaira din ikarimatin fi qaumiha wal fahalu fahalun mu'riqun. Yace gwarzon gwarzo ne kuma gwarzo ne dan usuli. Ma kana darraka law mananta wa rubbama mannal fatawa huwa al mujizul mukhniqu. Ba abin da zai hana ka kai wa mahaifina afwa. Da yawa wanda ya isa yana kau da kai ko da baya jin daɗi. Sai ce mata da na ji wannan da ban bari an kashe mahaifinki ba, amma magana ta wuce, ya haƙuri. To sannan ya isa ɗakin Ka'aba ya duba ƙyauren ya riƙe shi haka. Aka tara mutan Maka gaba ɗaya suna tsammanin ran nan rariyoyin Maka za su dinga gudu da jini, in dararo ne ma zai dinga sitata jini. Sai ce ya ahala Makka ma ta zunnuna anni fa'ilun bikum, mutan Maka me kuke tsammanin zan muku yau? Sai suka ce khairan, alheri muke tsammani, domin akhun karim wa buna akhin karim, dan uwa ne mai karamci kuma dan dan uwa mai karamci. Aka ce karimu shine wanda ba abin da zaka kawo komun nauyinsa zai kase maka, shine ma'anar karim. Sai ce to izhabu antum dalaqa, ku je duk na sake ku na yafe muku gaba ɗaya, ba wanda aka kama ya zama ribataccen yaƙi. Kuma la tasriba alaikumul yawma, daga yau babu sauran zargi a kanku, ya sallamu kowa. To sannan ya ce ina Bilal, hau kan rufin Ka'aba, tilla kiran sallah. Shine hau kan rufin Ka'aba, shi ake kwantarwa a yi masa gashin koma, a ɗora masa dutse a ƙirji tun garjin rana, sai rana ta faɗi sannan za a kwance, kuma a ɗaure hannunsa, a ba wa yara su ta yawo da shi a gari suna ja saboda yana ɗaure, amma ce hau kai kiran sallah ya hau. To a nan ne Abu Muhazurata yana cikin yara bai san abin da gari yake ciki ba, ya ji wannan kiran sallah shi ma sai ya kwaikwaya. Sai Annabi ce wane ne wancan? Aka ce ya zo. Sai ce na baka madakin lada ne. Sai ya naɗa shi Abu Muhazurata. Da ya tafi daga Makama shi aka bari ya ci gaba da kiran sallah. To wannan sai ta ce ɗabi'ar Annabi alaihi salamu, yin afuwa lokacin da yake da ikon da zai zartar da uquba akan kowaye yayi afuwa. Sannan wa kana la yad'u ahadan yamshi khalfahu, baya barin wani ya tafi a bayansa, ba a take masa baya alayhi salatu wassalam. Idan su uku ne to.
Yana tsakiya, ɗaya yana dama, ɗaya yana hagu, a jere suke tafiya. In ko mutane da yawa ne, to zai sa waɗansu a gaba, shi yana haka, waɗansu ko suna ba a cikin ayari, ba zai zama shi wararre ba. Daga ɗabi'arsa haka yake. Wa kana la yatarafau ala abidihi wa ima'ihi fi ma'akalin wala malbasin. Wato baya fifitar bayansa maza da bayansa mata a wajen abinci. Abincin da zai ci daban, abincin da bayansa za su ci daban. A'a, duk abincin da yake ci shi bayansa suke ci. Sannan wajen tufafi, duk irin tufan da ya ɗaura, baiwarsa mace irinsa za ta ɗaura, bawansa namiji shi ma irin wanda yake ɗaurawa. Sannan waya khadumu man khadamahu, yana wa wanda ya masa hidima shi ma hidima. In kai masa hidima shi ma sai ya rama maka, ba zai ƙyale ka ba, alaihi salam. Akwai lokacin da mutanen Najashi suka zo daga Habasha, suka zo gurin Annabi alaihi salam a Madina. Annabi alaihi ce kowa ya ƙyale ni, ni zan musu hidima. Shi ya dinga ɗiban abinci yana zubawa a akushi, ya ɗebo miya ya zuba, ya je ya kai musu, ya dawo ya ɗiba. Ya ce ku ƙyale ni domin sun yi wa mutane na hidima, yau da suka zo kuma ni zan musu da kaina, alayhi salatu wassalam. Sannan Annabi alayhi salamu lam yaqul li khadimihi uffin qaddu, da ɗai bai taɓa cewa da khadiminsa ba kash. Duk abin da mai masa hidima yi bai taɓa cewa da shi kash ba, me isa kai kaza ko me isa baka bar kaza, bai taɓa yi ba, saboda kyawawan halaye. Sannan walam ya'atibu ala fi'li shay'in aw tarkihi, bai taɓa zargin mai masa hidima ba a bisa aiwatar da wani aiki ko kuma barin aikin, ya ce me yasa kai kaza ko me yasa ka bar kaza. Wa kana yuhibbul masakin, daga cikin ɗabi'un Annabi alaihi yana son talakawa, wa yujalisuhum, kuma yana zama da su. Wannan ɗabi'ar babba ce kuma na tana da wahala. Hatta talaka baya son ɗan uwansa talaka, baya son hudda ko a auratayya. In talaka ya zo neman aure, sai talaka ya dinga ƙoƙarin ba zai bashi ba. A cikin harkokin rayuwa yau da gobe ma haka, da yawa ko wanda zai dinga jin a harka ma me yasa za a dinga saka talaka a ciki. To cuta ce ƙasaitacciya a cikin zukatan mutane, sai wanda Allah ya kiyaye shine kaɗai ba shi da wannan cutar. To Annabi alaihi yana son su, dan a cikin addu'ar sama, Allahumma inni as'aluka fi ilal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin. Lana roƙonka ka hore min aikata alheri da barin miyagun ayyuka, kuma ka hore min san talakawa. Abin da yake so kenan alayhi salam. Sannan waya shahadu jana'izahum, yana kuma halartar jana'izar talakawa. In talaka ya mutu, Annabi alayhi salatu wasalam sai je jana'izarsa, sai raka shi har makabarta, ba zai ce wannan ai talaka ba ne. Sannan wala haqiru faqiran li faqrihi, baya tozarta talaka saboda talaucin sa, ya ɗauke shi ba a bakin komai ba. Yanda yake girmama kowa haka yake girmama talaka. Kana fi ba'di asfarihi, ya kasance a sashen tafiye-tafiyensa alayhi salam, fa amara bi islahi shahitin, ya umarni akan a yanka akuya, a gyara ta, a gasa naman a ci. Faƙalar rajulun, sai ɗaya daga cikin tafiyar ya ce alayya zabhuha, ni ne zan ɗauki gaban gabarar yankawa. Wa ƙala akharu, ɗaya kuma ce alayya salhuha, ni kuma ni ne zan feɗe ta. Wa ƙala akharu, sai na uku ya ce alayya ɗabhuha, ni kuma ni zan dafa, ni zan gasa zan dafa. Kaga wanda ya ce shi zai yanka, wanda ya ce shi zai feɗe, wanda ya ce shi zai dafa. Faƙalar sallallahu alayya jam'ul khadabi, Annabi ya ce ni kuma ni zan yi wa itace. Ta ni zan yi wa itace, kaga shi zai shiga dawa ya dinga karyowa yana kawowa. Faƙalu nahnu nakafika, ai za mu isar maka duk, amma za mu wakilce ka. Faƙala sai ce kad alimtu annakum takafuni, na sani, na san cewa za ku iya wakilta ta ku yi min kome, walakin ni akrau an atamayyaza alaikum, ni ina kin in zama na fita daban a cikin ku, zama ni ne jagora kai wani iri ne daban. Fa inna Allaha yakrahu min abdihi an yarahu mutamayyizan baina ashabihi, Allah baya son ya ga bawansa ya fita daban a cikin abokan tafiyarsa, saboda haka dole ku bani ne wa itace. Haka suka kura suka bar shi alaihi salatu wassalamu yawa itace ya kawo, sannan aka zo aka gyara ita wannan akuyar. To wannan yana daga cikin Halayen Annabi alaihi salatu wassalam. To daga cikin abin da suka ƙara faɗa cewa kana ya kazanu lisanahu illa amma ya anihi. Annabi alaihi salam yana rufe bakinsa, harshensa baya magana sai cikin abin da zai masa amfani duniya ko lahira. Sannan yu'allifu ashabahu, yana haɗa kan sahabbansa, wala yufarriquhum, baya bari kansu irabu. Saboda haka duk wani jagora ba a san ya bari kan al'ummarsa ita rabu, su ake haɗa su. Haka yana haɗa kansu, baya bari kansu irabu. Sannan ya kurimu karima kulli qaumin, dukkan wani babba a cikin al'ummarsa in ya zo gurin Annabi alaihi to sai ya bashi girmansa. Baya ɗaukan cewa wannan tun da ya zo gabana ba shi da wata kima. A'a, in dai ya san cewa daga al'ummar da ita ho jagora ne, to annaba sai ya girmama shi. Girmama shi shine girmama waccan al'ummar da ibaro, kuma sun san cewa in an haɗu da shi to ba za a tozarta ba. A kota shekara mun je aikin haji, mun da 2010 muna airport, sai an ka zo wajen screening, an gama awo, za a zo kawai a shiga waiting room a zauna. Sai muka ce a bar dattawa su shige, in sun gama masu ƙarfi sayi. Can sai wani ya miƙe daga mutanen Kano sai ce su mu san wannan zancen ba, ba wani babba. Muka yi masa shuru. To aikin hajji muka yi. Shikenan da Allah ta shi kama shi, sai ya taho fagan-fagan da a fusace, yana zuwa sai ga Alhaji Amman Ino, Allah ya sai ko durkusa ya gaishe shi, sai koma ba shi a sa manya a gaba. Sai aka gaya maka ka ki yadda. To Allah sa mai tarbiyya ne, yana ganin babban sai ai dole a sa su. Aka sa. Sai da aka shiga aka zauna a waiting room, jirgi na zuwa za a tashi, sai aka irin har ɗin nan ta mutanenmu wanda muka saba. Idan akwai jirgi zai ɗauki mutum 500, sai zama na mu 20 ne, za a samu rarar guri guda 480, amma sai mun yi turmutsu-mutsu saboda ɗabi'unmu da ba su da kyau na irin wannan. Sai aka miƙe, sai aka ce a bar dattawa da manya. To nan sai aka samu wani matashi ɗan birnin Makka, sai ya miƙe ce mu ba mu san wani babba ba, ni ɗan garin Maka ne. Na kalle shi na ce to Iblis ne ya zugo wannan. Da na yi masa tatas, na nuna masa jahili ne kundugurmi, ko baya tare da Annabi alaihi, watakila ɗabi'un kakanninsa da suka kori Annabi alaihi ke so ya gwada mana. Amma saboda aikin hajji muka yi sai na haƙura. Ya ce ku ƙyale duk wawa ya wautarsa, shi ke nan wuce lafiya. Ce ɗan ka ji kunya, ba za ka yi nasara a kanmu ba. To bai san cewa Annabi alaihi ya kurimu karimu kulli qaumin, duk babba a cikin al'umma in ya je Annabi sai ya girmama shi saboda mai girma ne a cikin al'ummarsa. Wannan kuma har yanzu a ɗabi'unsu akan haka suke, saboda mafi yawa ba sa fita ƙasashen duniya su ga inda mutane suke a ƙasashensu, su ga irin darajojinsu a cikin al'ummarsu. Ya suka ɗauka duk wanda ya je bakunta ya sauka ya kama hotel yawa ne da suke ɗaukansa kawai haka yake, ba shi da wani galihu, ba shi da wani ajiwali. To amma in ana koyi da Annabi alaihi salamu, duk lokacin da bako ya zo za a girmama shi, balle ma a ce bakon Allah ne shi. Sannan kuma a fahimci mutane waɗansu shugabanni ne a cikin al'ummarsu, to za ka girmama su domin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya girmama shugaba a cikin al'ummarsa, kuma yakan ba shi muƙami in za ta fice na naɗa ka ka zama kai ne za ka kula da su. Sannan wai hazarun nasa wa ya tarisu minhu. Annabi alaihi duk abin da yake yana kafa kafa da mutane, saboda ya san ɗan adam waye shi. Duk abin da sabai suke masa ruwan alaihi, Annabi yana kafa kafa da su, baya ƙure su alaihi salatu wassalam. Amma kafa kafa da yake min gairi an ya ɗauyi an ahada minhum bishrahu, baya ɗaure fuska ga kowa. Wani gane cewa Annabi sun ba da shi yake ba, baya haka, amma yana kafa kafa, yana taka tsantsan da su. Sannan ya tafaqqadu ashabahu, yana bibiyar sahabbansa, yana ina wane kuwa, In bai gani ba ce ai wane ka ban gan shi ba a sallah kaza, sai ya bincika. Akwai lokacin da ya tashi ya ce ai ko ina Sabit ibn Qais ibn Shammas, ban gan shi ba a kwanan nan, ba na gani na zuwa masallaci. Sai ce ya Rasulullah, ai tunda aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, tunda wannan aya ta sauka koma gida yake kuka, ce shi dan wuta ne, domin shi kamar kurma kurma yake, maganarsa sama sama take, ce yana zuwa gabanka in yi magana shi kenan aikinsa zai rushe. Sai Annabi alaihi ce a kirawo shi. Ya ce ya aka yi? Ce ga abin da ya faru. Sai ce ka yadda ka yi shahada, kai dan aljanna ne, ba komai. To haka yake musu alayhi salam. Akwai lokacin da yake duba wata tsohuwa, ya ga bai ganta ba, ya ce ina dattijo wannan da take share masallaci? Ya ce Rasulullah, ai ta rasu. Ya ba ku gaya mai cewa ai ba kowa ba ce ita. Kawai da aka yaushe za a gaya maka ta rasu da dare a ce sai an gaya maka? Sai ce ai da an gaya min da ni za a yi jana'iza ta sai na je. Sai ce yanzu ma sai kun kai ni kabarinta. Sai da aka yi shi har Baki'a, aka kai shi kabarinta ya mata addu'a. Ya ce saboda addu'a ne mata duk kaburburan kowa ma yanzu Allah ya haskaka shi. Saboda me? Saboda masallaci take sharewa, yake bin diddigi wannan. Saboda haka wanda duk yake kula da masallaci ya kamata mai hankali ya girmama shi, saboda Annabi sun ya girmama masu yi wa masallaci hidima, saboda kimar abin a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan wai sa'alun nasa an mafin nasi, yana tambayan mutane abin da yake cikin mutane, me ake ciki a gari, me ake ciki a kan kaza, me ake ciki a kan kaza, in za a ba da gudunmawa a bayar. Sannan wai husnul hasana, duk abin da mai kyau ne yana tabbatar da kyansa, wa yusawwibuhu, kuma yana cewa wannan abin daidai ne. Sannan yuqbihul qabiha, duk abin da ba shi da kyau yana tabbatar da rashin kyansa, wa yuhinuhu, yana kuma wato tozarta shi, ta ba abin da ake so ba ne. Mu'tadilal amri, al'amarinsa Annabi alaihi kadaran kada hanne, baya ƙwauro kuma baya wuce gona da iri alaihi salam. Gaira mukhtalif la ya gafalu, Annabi alaihi baya rabkana makhafata an ya gafalu aw yamillu, domin gudun kada sabansa su ma su gafala ko kuma su ƙosa, baya yi. Shi yasa in ya zo musu wa'azi alaihi yana ɗaukar dogon lokaci bai yi wa'azi ba, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa cewa ya tahawwala na bil mau'iza makhafata si'ama, yana tsagaita mana da yin wa'azi domin gudun gundura, kar ya dinga mana yau da gobe har sai abin ya gundure baya wannan. Da kulli halin inda hu atad, duk wani hali da Annabi alaihi salam ya samu kansa to yana da shiri akan wannan halin. In samu ne ya shirya, in ba samu ba ne ya shirya, in halin tsoro ne ya shirya, in halin nutsuwa ne ya shirya. Ba a taɓa yi wa Annabi alaihi salam ba ta tamba ko a yi masa bazata a rayuwarsa gabaki ɗaya har ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Sannan la ya kasuru anil haq, baya gazawa a wajen gaskiya, wala yujawizuhu ila ghairihi, ba kuma ya tsallake gaskiya ya faɗa wani abu da ba ita ba. Sannan allazina yalunahu minan nasi khiyaruhum, wanda suke biye da shi dab da dab a cikin mutane su ne zaɓaɓɓu, zaɓaɓɓun mutane su suke biye da shi duk inda yake. Wa afdaluhum indahu a'ammahum nasiha, wanda suka fi falala a gurinsa su ne wanda suka fi wa mutane nasiha. Wa azamahum indahu manzilatan asanahum muwasatan wa mu'azara, wanda suka fi kima a idan Annabi alaihi salam su ne wanda suka fi ba da gudunmawa da taimako ga al'umma, wanda zai ba da gudunmawa ta gangan jiki ko ba da gudunmawa ta shawara ko ba da gudunmawa ta dukiya, to waɗannan su ne suka fi kima a gurin Annabi alaihi salam. Kana la yajlisu la yaqumu illa ala zikirin, Annabi mai tsirarin wancan Allah baya zama guri ba kuma ya tashi sai da zikiri. In zai zauna sai ya ambaci Allah alaihi salatu wassalam, in zai tashi sai ya ambaci Allah alaihi salatu wassalam. Sannan wala yudinul amakina, bai kuma tanada wani guri ba wanda za a ce wannan gurinsa ne shi kadai alaihi bai yi ba. La yumayyizu li nafsihi makanan, bai yi wa kansa muhalli ba cewa ga inda zan zauna.
Idan taha ilal qaumi jalasa haisu yantahi bihi majlis. In ya zo gurin zama, duk inda ya samu guri ya kure, to a nan zai zauna, ba zai ta buɗa ita tsallaka sai ya wuce cikin wani guri ba, baya yi. Amma dai zamansa da yake a masallaci alayhi salatu wassalam, wannan majalisin da ake ba da karatu, in ya tashi yakan zauna ya jingina bayansa mai albarka jikin katangar gidansa. Yanzu mutum ya shiga rauda zai ga a amida, wato ginshiƙai, akwai ginshiki ɗaya. In mutum ya sa bayansa jikin bayan jikin katangar gidan Annabi alaihi daga hannun hagu zai ga ustuwa na tasarir, ita ce can. A nan yake itikafi alaihi salam, a nan matan suke itikafi alaihi salam ruwanula alaihinna. Sannan daga shi sai uswanatul haras, ita ce ginshikin masu gadi. Su Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, su Abu Zubair ibn al-Awwami, su suke tsayawa da takubba su tsaya a gurin Annabi alaihi na zaune, suna daidai hagu da shi alaihi salam. Daga kuma damarsa akwai uswanatul wufudi, a nan kuma ake saukar baki in suka shigo suna dama da shi. To alaihi salamu in ya zauna ya jingina bayansa sai ya kalli yamma, inda babu salam take. In ya kalli yamma, in suna da yawa sahabban sai su yi masa layi ta dama, sai su jere ras, ta hagu su jere ras, sai su bar katuwar hanya, duk wanda ya taho gashi gashi gurinsa zai zo alayhi salatu wassalam. In kuma ba su da yawa sai su yi masa zaman fagaci. In ba yawa fagaci suke, inda yawa sai su yi masa zaman reras ta dama, reras ta hagu. To in mutane suka shigo da yawa, saboda dai ya haɗe da su ba sa ganewa. Wani da ya shigo sai ce ana ibn Abdul Muttalib, yana faɗa haka sai Annabi ya ce ha umu gani, to zai haka sai ya gan shi. Wani lokacin yana ce aina ibn Abdul Muttalib, sai sabai su ce wanda ya fi kowa kyau, yana haka sai ya gan sai ce haushi ne. Suka ce to mun haɗa ka da girman Allah, ka taimake mu ai maka mawanka wanda za ka hau kai ka zauna, baƙi in suka zo a daina wannan. To da ya ga haka akwai matsala sai ya haƙura, sai aka yi masa mawanka. Lasan ya zo sai hau kai zauna, duk wanda ya shigo ya san shi ne, ba sai ya tambaya ba alayhi salatu wassalam. Sannan wa dai kulla jula sa'ihi nasibahu, abokan zamansa kowa yana bashi nasibinsa, wato rabansa wajen zaman. Hatta la yahsubu jalisu anna ahadan akrama alaihi minhu, duk wanda yake zaune a gurin baya jin akwai wanda ya fi shi kima. Haka siyasar zama take ta Annabi alaihi salamu. In suka zo suka haɗu, zai mu'amala da su iri ɗaya, amma kuma su fa sun sani cewa gurin zaman kowa daban, kuma sun san falalar kowa. Wane ya je Badar, ya yi kaza, ya yi kaza, an faɗi falalolinsa, ba wanda yake musun wannan. Amma a wajen mu'amalar zama da yin magana, Annabi su baya fifita wani, amma shi wanda aka fishin ya sani, wanda ya fin ya sani. A gurin zaman ma kowa da nasa, ba wanda zai shiga na wani, haka suke zaune. Man jalasahu aw qawamahu li hajatin sabarahu, wanda ya zauna da shi ko kuma ya zo masa da wata buƙata, Annabi alaihi zai gwama haƙurinsa da nasa, zai jera su, shine sabara. Shi wancan yana ta haƙurin bayyana masa tasa buƙatar, Annabi alaihi ko yana zasa haƙurin, sai nasa haƙurin ya kere na wancan. Ba zai yi wato ba zai wato ƙosa ya ce malam ka ci gaba da gaya min maganganu ba, yanke magana ka, a'a, zai haƙuri ya yi ta yi, shi ko yana ƙara tsawaita nasa haƙurin, yana tsawaita nasa haƙurin, hatta ya kuna huwal munsarif anhu, har sai wanda izo da maganar ya zama shi da kansa zai saki hannun Annabi sai ce na gama, amma ba dai Annabi sai masa na kosa ba. Haka yake wa mutane. Wa man sa'alahu hajatan lam yaruddahu illa biha aw bi maysurin min alqawli, wanda ya roƙe shi wata buƙata ba zai je yadda shi ba sai da ita ko kuma da daddadar magana, ya ce gashi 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 gashi. Wa qarwasa an nasa basdahu wa khuluquhu, wato sakin fuskarsa da ɗabi'arsa ita ce ta yalwaci mutane. Fasara lahum aban, sai zame musu mahaifi. Wasaru inda fil haqqi mutaqaribina, suka zama a gurinsa a cikin gaskiya daidai wa daida suke.
Ya tafadaluna indahu bittaqwa, fifikonsa a gurinsa shine da tsoron Allah. Majalisuhu majalisu ilimin hilmin wa haya'in wa sabarin wa amanatin, la turfa'u fihi al-aswat wa la tu'banu fihi al-huram, la tukhsha falatatuhu, yata'adafuna bittaqwa, yuqiruna al-kabira wa yarhamuna as-sagira wa yarfiduna zal hajati wa yunisuna al-gariba. Wato fifikonsa a gurinsa alaihi da tsoron Allah. Sannan majalisin Annabi alaihi majalisu hilmin, wato mazin zama ne na san hali. Majalisar Annabi majalisa ce ta san hali, domin sun ga yadda ake masa. Akwai Ibnu Dasinna ya shigo gurin Annabi alaihi salamu, yana zuwa sai ce zuri'ar Abdulmuttalibi, zuri'ar Banu Hashim, sai faɗi bakar magana yana cewa suna da taurin bashi. Shi kuma yana bin Annabi alaihi bashi, sai ce sai ka biya ni. Ya kama wuyan riga Annabi a cikin majalisin a nan ija, sai da abin ya so alamar yankawa. Sai na Umar hankalin ya zara takobi, ce zan kashe ka. Mutumin ya tsalle ya kauce, sai za ka yi mutane haka? Sai Annabi sai ce Umar, ai nasiha muke buƙata ni da shi, ni kamun nasiha in lokacin biyan yayi na daure na biya shi, shi kuma ka gaya masa in ana bin haƙƙi ba da gangani ma ake ba, haka ya kamata ka masa. Sai wani da sinna ya ce ina sananayi don ni malamin Yahudawa ne, duk abin da aka faɗa na annabin ƙarshen zamani ka cika, banda wannan shi na zo na gani kuma ka tabbata kai ne. Sai ce ba na hannunka, sai ba da gaskiya. Shi yasa gurin zamansa gurin zama ne na san hali. In aka ce san hali da Hausa ana nufin abin da wani wawa zai zo ya firgita ka, ya fusata ka, to ba za ka fusata ba. To wurin zama Annabi sun akan haka yake, ba taba ganin ya fusata ba. Duk lokacin da wawa ya wauta sai dai a ƙara ganin haƙurinsa ya ƙaru alayhi salam. Sannan wahaya wurin zama ne na kunya, babu abin rashin kunya a gurin. Kunya kowa yake da ita a gurin wannan zaman na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin idan yana zaune alaihi salamu dukkaninsu sun kui da kansu suke. Tsuntsu sai ya sauka kan mutum ya ɗauka a kan kututturen itace ya tsaya, ba a kan mutum ya zauna ba. Sannan akwai haƙuri kuma. Annabi alaihi haƙuri yake, idan sahabban nan suna zaune baya tashi. Tunda Allah ce wasu bir nafsa kama allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. In sun kai su nawa, ko me yake da shi na buƙata ba zai tashi.